Menene magunguna da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka tanadar mana wanda zai iya cire mana ɗabi'ar ƙabilanci a cikin zukatanmu? Don ba wallahi ba za ka ankara ba, za ka ga kai ba fa kana da wata ɗabi'a ta ƙabilanci ba ka ankara ba. Ai na faɗa muku a nan, duk mutumin da kullum zai duba ma'aikatarsa sai ya ga ni kan fulanin mutum nawa ne a ma'aikatar nan. Ba wai damuwarsa musulmi yan uwansa mutum nawa ne a ma'aikatar nan ba. Ku gaya masa, ni na gaya masa yana da nau'in ƙabilanci a cikin zuciyar shi. Duk mutumin da zai duba ya ga an yi rabon kaza, Hausawa nawa suka samu, wannan Hausawa ne ba tunaninsa musulmi yan uwansa ko daga wannan yare ne suka samu wannan abin, shi wasu ba su samu ba, ba wannan ne tunaninsa ba. Ku gaya maku, ni na gaya masa Annabi ya faɗa, yana da nau'in kabilanci a cikin zuciyar shi. Sai ka cire ka yadda musulmi musulmi ne ko daga wannan yare ya fito. Kuma wannan shi zai sa duk inda ka gan shi baka tunanin daga wannan yare ne, zaka taimake shi in taimako yake nema, zaka ba shi shawara in shawara yake nema, zaka tsaya masa in tsayawa yake buƙata. Duk abin da yake buƙata na tallafi da agajin duniya da lahira, in kana da wannan tunanin na cewa musulmi ne kawai dan uwanka, ba ruwanka daga ina ya fito, zaka taimake shi. Amma daga lokacin da ka mayar da zuciyarka tana tallata wasu yaruka da wasu ƙabilu da wasu yankuna da wasu mutane daban, to wallahi ba wai maganar ƙabilanci ba, ina jiye maka wallahi zaka iya fita daga da'irar tauhidi, zaka iya fita daga da'irar akida, zaka iya fita daga da'irar la ilaha illallah. Allah ya tsare ni da ni da ku gabaki ɗaya.